الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين على آلائه، وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. إلهي ما دعوتك فاستجب لي وهب لي ما أشاء كما تشاء. أنا العبد الضعيف يقل جهدي إذا ازدحم الدعاة الأقوياء، ومن حسب الدعاء يفيد أجرا ولكن لا يرد به القضاء، فذلك جاهل والجهل داء وداء الجهل ليس له دواء. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله وحبيب الله وخليل الله وصفي الله وخيرة الله من بين الورى أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka ina isar da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa ga dukkanin mahalarta wannan waje mai albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 20 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya kawo mu a cikin wannan makaranta mai albarka, inda aka saba tunatarwa da karantarwa da faɗakarwa da setarwa da halkarwa da wato wa'azi ga mata lokaci zuwa lokaci. Allah ta'ala ya sanya ma wannan haɗuwa albarka. Malam Mubaraka ya karantar da mu bisa kan abin da ya shahi tauhidi da kuma haƙoƙin Allah da kuma haƙoƙin bayin Allah. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin abin da muka ji. Dole ne musulmi ya san menene haƙƙin Allah a kan shi don ya yi ƙoƙarin tsarewa. Menene haƙƙin shi a wajen Allah saboda ya ƙoƙarin nema. Haƙƙinka a wajen Allah kawai guda ne, shi ne kada Allah ya maka azaba matuƙar dai baka mai shirka ba. Shi kuma haƙƙin Allah a kanka shi ne ka bauta mai shi kaɗai. Duk abin da ake ce ma bauta, ka je ka bincika ka san menene, to shi kaɗai ake so ka yi mashi. Da ka yarda ka yi ma Annabi Muhammadu bauta, to ka buga dabara. Duk matsayin manzan Allah ba yarda ba a mai bauta. Da ka yarda ka yi wa mala'iku bauta, ka buga gehe. Kasancewa bauta haƙƙin Allah ne tsantsa, tsagwaron haƙƙi ne na Allah, wanda in ka ɗauki wannan haƙƙin kabba babban masoyin Allah, to Allah hushi zaye da kai saboda bai yarda da wannan ba. To wannan shine abin da ya dace ga kowane musulmi ya san me yasa Allah ya halicce shi, me yasa aka kawo shi duniya, dan ya aikata mi ya zo duniya. Idan mun fahimci wannan karatun, to yanzu duka cikin rayuwarmu sai mu kalli lungunonin da ake ce ma bauta. Zama aure bauta ne ko ba bauta ba ne? Bautan miji ce ko bautan Allah ce? Bauta Allah ce. To shi yasa mace wadda ta yarda da cewa zaman aure zaman ibada ne, ba zaman duniyanci ba ne, ba zaman holewa ba ne, ba zaman gwagwarmaya ba ne, ba zaman neman tara abin duniya ba ne, to ita kullum neman take ta yi abin da ta saba yi ko da ranta ya ɓaci. Da za a kaddara mijinta ya ɓata mata rai, to ba za ta yi fasa yin abin da ta saba yi ba a cikin zaman aurenta. Misali, ta saba kullum ita take shirya mai sahani ta kawo mai dan yayi alwala, sai ran nan ya bakanta mata rai, to ba za a same ta ba yanzu ta fasa, ta yi fushi, ba za ta kawo ba. In kau ka same ta ta yi haka, to yana nuna ma bakar jahila ce, baki kirin jahilcin, saboda inda ta san cewa ibada ce, in an yi hada da ɗan adam ba a fasa ibada. Idan miji ya san cewa zaman aure ibada ne, sai matar shi ta fusatar da shi, to ba zai ce ba yau ba zan ba ta kuɗin kayan miya ba saboda ta fusatar da ni.
Yau ba zan yi mata kaza ba wanda na saba yi mata saboda ta fusatar da ni. A in ta fusatar da kai, ai wannan ababen da kake dama bauta kake yi, kusanci kake nema ga Allah. Kawai shi kenan saboda ka yi faɗa da liman sai ka daina zuwa masallaci? Yau dama shi kake masallai. A saboda ka mari ladan shi kenan yanzu sai ka yi kwana 10 baka zo masallaci ba? A in kai haka nan ya nuna baka san abin da kake ba ko? In dai da gaske mun san dan bauta Allah ya halice mu, kuma wannan bautai ba a fasa ta, ko wuya ko daɗi ko duk rugumucin da ke da kwai, ba za ka fasa bauta ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, mace a gidan aurenta babu yanda za a yi a ce ga ta ta saba shirya wani alheri a gidanta, amma yau saboda an waye gari ta yi faɗa da mijinta, ko ya ƙona mata zuciya, ko ya faɗa mata baƙaƙen maganganu, wai yanzu ta fasa kaɗan daga cikin abin da take. Wannan yana nuna wannan baƙar jahila ce, ba ta san abin da take aikatawa ba. Haka ma ɓangaren miji, da an samu miji yanzu ya fasa wani abu da yake yi wa matar shi. Kasan akwai baƙaƙen jahilai cikin maza, wanda shi in macen shi ta ɓata mai rai, kuɗin kayan miya ma wai uku ba zai mata, to ai barta, wai kawai sai ya fita bai bata abinci ba. Ya uban wa ya gaya ma haka na ake rishin bata abinci? Ai kamar idan ba za ka iya bata abinci ba, kai ka rabu da ita. Amma in dai aka ɗaura ma aure da macenka, to har ka mutu bai halatta ba a samu wata rana wadda za ka yi ratan abincinta. Don haka wannan ɓangaren zaman aure kenan. Sannan ɓangaren mu'amala, in kasancewa wannan abokin naka mu'amalar da kake tare da shi, aboki na wane ina mu'amala da shi saboda Allah, kuma ina tsare haƙoƙin shi, shi kenan sai ya ƙuntata ma, kai ma sai ka ƙuntata mashi. A kai yanzu lokacin da yake ƙuntata ma, kai kuma kana ta ƙoƙarin ka ga me za ka yi ka daidaita zamanka da shi, menene za ka yi wanda baka saba ma Allah ba akan shi, saboda kai kana neman ka yi abin da ka zo yi duniya, shi kuma da haukan da za ya jima bai yi ba. Makwabci, Allah ne ya ɗora mamu tsare haƙoƙin maƙwabtaka ko ba shi ba? To shi kenan sai Allah ya haɗa ka da wani makwabci mugu wanda yake ganin shi mai wayo ne, shi wato shi sai dai a kyautata mai, amma shi ba zai kyautata ba. To in ka san abin da kake yi cewa duniyan nan ka zo ne saboda bauta, wallahi ba za ka fasa kyautatawa ba, saboda Allah ya ce a kyautata ba makwabci. Shi yana kuntata maka, kai kana kyautata mashi. A ci gaba da yin haka, a ga ƙasashe, sannan kuma a ga wanda zai faɗi ƙasa, a ga wanda zai ci riba, a ga wanda zai tabka asara. Wallahi ba za ka fasa kyautata ma makwabcinka ba, domin kai kyautatawan da kake mashi dama ba kana yi ba saboda ya yabe ka, ko saboda ya gode ma, ko saboda saboda ka yarda wannan ibada ce, Allah ne ya ce a kyautata ma makwabci. Saboda haka kenan za ka yi. Don haka dai a taƙaice, wannan karatun da Malam Mubaraka ya ɗebo mu shine ma addinin gaba ɗaya. Ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin bayan Allah. In ka san wannan, shikenan ka huta. Kuma duk wani ɗan adam ka huta akan ya wahalar da kai, ba zai wahalar da kai ba. Shi ya ta hauka, ya ta shirme, ya ta bala'i, ya ta zuba tsiya. Shedan ya tunzura shi ya ƙi kallon Allah, kai kuma a daidai wannan lokacin kallon Allah kake yi. Menene za ka yi ka kwashe lahiya da Allah? Miye za ka yi wanda baka ci wato haƙƙin shi ba, wanda baka saba ma Allah akan shi ba? To in mutum ya riƙe wannan a rayuwan shi, ɗan adam ya daina wahalar da shi. In mutum ya riƙe wannan a rayuwan shi, shikenan sai zama bawan Allah, cikakken bawan Allah. Komi zai yi ne don neman yardar Allah, ba don neman yardar mutum ba. In kuma don neman yardar mutum ne, to ai mutum ba a iya samun yardar shi. Sai wata sai ka yi shekara 10 kana ta wahala akan mutum, rana ɗaya sai zai nuna ma kawai bai ma gode ba. To kaga ka tabka asara. Amma inda dama ko can kana yi ne don neman yarda Allah, wallahi baka da ladama, baka da kaico, baka da takaici. Ya kamata dukkanin musulmi su gano cewa rayuwarsu ta duniya ibada ce suke yi. Duk mu'amalar za ka yi da mutum, in abukiya ce gare ki, to wannan abukiya za ki mu'amala da ita saboda Allah. In kin ƙaunace ta, za ki ƙaunace ta saboda Allah. In kin ba ta kyauta, za ki ba ta saboda Allah. Duk motsi gaba ɗaya saboda Allah za ki. To Allah so in tana so ta maki butulci, in kuma tana so ta gode, baki da asara ki. To saboda haka wannan karatun na Malam Mubarak karatu ne mai faɗi, kuma ni ba akan shi ba ne zan yi bayani. Allah ya saka wa Malam Mubarak da alkhairi akan abun da ya karantar da mu, kuma Allah ya azurta mu da yin aiki da karatun.
Abinda ni zan yi magana a kan shi, takaitacciyar magana, shine bisa kan yaya ne ya kamata mu tarbi watan azumi. Saboda watan azumi yana gab da mu. Duk wanda Allah ya mai yawancin rai, to azumi fa ya riga ya taho. Yau 20 ga wata na Sha'ban. Kenan kaga ko dai kwana 9 ya rage ko kuma kwana 10. To yana da kyau kuma musulmi mu yi shiri, mu yi tanadi domin fuskantar watan azumi. Gwalgwadon girman bako a zuciyanka, gwalgwadon yadda kake shiri da tanadi idan zai zo gidanka ko? Yau aka ce ga wani bako nan zai zo gidanka, sai aga kana ta ɗawainiya, kana ta kai kawo, ka kasa shakat saboda kana ganin wane ne zai zo, ma'ana babban bako ne ko yana da girma a zuciyanka. To wannan watan da zai zo, idan yana da girma a zuciyanka, idan yana da matsayi a zuciyanka, to ya kamata a ga kana ta tanadi domin zuwan shi. Ya kamata a ga kana ta shiri, kuma gwalgwadon girman nashi, gwalgwadon girman shirin da za ka yi mashi. Mu sani cewa azumin Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Shi kuma aka ce rukuni ana nihin shishike, tushe, ginshiki, wanda babbar kusa ce sai da shi musulunci yake tsayuwa. Saboda haka ‘yan uwa, yana daga cikin abin da ya dace ga duk mutumin da yake tarban watan azumi, to na farko ya yi tuba, tuba mai kyau. Yana cikin abin da ake son a tarbi azumi da shi, shine kyautata tuba, inganta tuba. Ki tuba tuba mai kyau domin fuskantar azumi. To ana zancen tuba kuma, akwai tuba tsakaninki da Allah, akwai tuba tsakaninki da bayan Allah. To duka biyun ake son ki. Ki tuba game da laihuhukan da kika yi ma Allah, ki yi ladama akan laihuhukan da kika yi ma Allah, ki cika sharuɗan tuba gaba ɗaya. Allah ya kalli zuciyanki ya ga wallahi da gaske ne kin tuba, kina neman ya gafarta maki akan laihukan da kika yi, kin yi ladama, yanzu so kike ya wanke maki zunubanki, ki zama wankakka fes fes fes, domin ki fuskanci watan azumi babu datti na zunubai, babu wato dauɗa tare da ke ta laihuhuka da kurakurai. Allah ta'ala kuma yana shirye akan ya gafarta ma bawan shi, saboda in bawa ya fuskanto Allah yana tuba, to Allah yana farin ciki. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lallahu ashaddu farihan bi taubati abadihi hina yatubu alaihi min ahadikum saqata an rahilatihi wa qad adallatuhu bi ardi falatin. Allah ya hi tsananin farin ciki da tubar bawan shi lokacin da yake tuba zuwa gare shi, sama ga farin cikin da ɗayan ku yayi lokacin da dabba shi tabbatar da shi a cikin sahara. Mutum da yake tahiya cikin sahara, dabba shi akwai abincin shi bisanta, akwai abin shan shi, duk guzurin shi gaba ɗaya yana bisa dabbai. To sai wannan dabbai ta jefar da shi ƙasa, ko da ya faɗo kuma sai ta tafka da gudu ta tahiyarta. To ya kake gani? Kaga zai ga cewa mutuwa ta zo ko? Saboda ba abinci, ba guziri, guzirin shi gaba ɗaya yana bisa dabbai, amma sai ta yaddo shi kuma dabbai ta sa kai ta tahiyanta. Bawan Allah nan sai ya koma a wata inuwa yayi zaune, ya buga uban tagumi, yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Yana cikin irin wannan halin haka kawai sai ga wannan dabbai ta dawo. Da ta dawo ta zo ta yi tsaye gaban shi, ko da ta yi tsaye sai ya ji wani irin daɗin ciya, sai ya ɗauki ya tashi, sai da ya riƙe igiyar dabbai da hannun shi, sai ya ce kai Allah na gode ma, lalle Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Wai wajen ya ce lalle Allah kai ne ubangijina, ni ne bawanka, na gode maka, sai ya yi kuskure saboda tsananin farin cikin da yake ciki. Sai ya ce kai Allah na gode ma, lalle Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. To yanzu kai kana iya misalta irin farin cikin da ke cikin zuciyar wannan mutum wanda har ya sanya shi ya tabka wannan kuskuren? To shine sai Allah ya ce shi ya yi irin wannan mutumin farin ciki.
Ya hi shi farin ciki lokacin da bawan shi ya zo tuba. Idan bawa ya zo tuba a wajen Allah, to Allah ya hi wannan mutumin farin ciki. Saboda haka Allah yana shirye ya karɓe ka. Duk mutumin da ya tuba game da kowace irin taɓargaza kuma kowace irin ta'asa mutum yake aikatawa, to Allah yana karɓan tuba. Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Lalle ni mai gafara ne ga duk mutumin da ya tuba, ya yi imani kuma ya aikata aiki na ƙwarai sannan ya shirya. Allah ta'ala ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, ka ba bayina labari lalle ni ne mai gafara mai jin kai. Allah ta'ala ya ce ku sani lalle Allah mai gafara ne mai jin kai kuma mai tsananin ukuba ne. Allah ta'ala ya ce kulka ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi taɓargaza akan kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani game da rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi shine mai gafara mai jin kai. Allah ta'ala ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ta'ala ya ce ɓarawo namiji da mace idan aka kama su a yanke masu hannu sakamakon abin da suka aikata ne, ukuba ce ta musamman daga wajen Allah, saboda Allah mabuwayi ne mai hikima. Sai Allah ya ce amma duk wanda ya tuba bayan ya yi zaluncin swata kuma ya gyara halayen shi, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ya kawo bayanin 'yan ta'adda masu fashi da makami. A ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya tuba to Allah yana shirye ya karɓe shi. Allah ya kawo labarin wato Kiristoci masu gwaranci cikin coci, masu ce ma Isa ɗan Allah ko Allah. Bayan aka sai Allah ya ce afala ya tubuna ila Allah wa yastaghfirunahu, shin wai ba za su tuba ba zuwa ga Allah su roƙi gafaran shi? Shi fa Allah mai gafara ne mai jin kai. To idan Allah ya ce yana shirye akan ya karɓi tuban wanda ke cewa Isa ɗan Allah ne, wannan babban mugun abun, wannan babban laihin wanda aka ce in aka faɗe shi sama sai ta kusa ta rubuto ta cage, ƙasa sai ta kusa ta tarce, duwatsu sai sun kusa su wace, saboda an ce Allah yana da ɗa. Amma wanda ya faɗi wannan kalmar in ya ce ya tuba, Allah ya ce yana shirye ya karɓi tuban shi, yana shirye ya gafarta mashi. Kenan babu wani laihi wanda Allah bai iya gafarta shi. Cikin 'yan adam ana samun waɗanda suke kallon girman laihinsu sai su mance da cewa shi kuma Allah mai yalwar gafara. In kana kallon girman laihinka, wannan ma ƙarin laihi ne, saboda shi Allah duk in laihinka ya girma, to shi kuma ya kamata ka kalli girman shi. Imam Shafi'i ya ce ta'azama li dhanbi falamma qarantuhu bi afwika rabbi kana afuka a'zama. Zunubi na ya mani girma, amma ko da na gwama shi da gafaranka ya Allah, sai na gano yahuwanka da gafaranka ta shi girma. To haka ake so ka ɗora ganin girman Allah, ba wai ka ɗora ganin ka anya Allah yana iya yahe mana kaza da na aikata. A shi Allah babu wani laihi da bai iya yahewa. Abinda dai ake so ka tuba tuba mai kyau, kuma tuba mai kyau ita ce tubar da har abada kasa a zuciyanka cewa ka rabu da aikata irin wannan zunubin. Kuma bai hana in ka ɗarmi niyya mai kyau ta ka rabu da wannan laihin, kuma in ka ƙara aikatawa wata rana kuma ka sake tuba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wato wani bawa daga cikin bayan Allah ya aikata laihi, sai ya ce ai rabbi, ya Ubangiji, na aikata laihi, faga filli ka gafarta mani. Sai Allah ta'ala ya ce aznaba abdi zamban, bawana ya aikata zunubi, fa'alima, sai bawan ya sani anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bizambi, yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubai kuma yake kama mutane da zunubai. Na gafarta ma bawa. Sai ya ƙara komawa kuma ya ƙara dawowa ya ce ya Allah na ƙara, Allah ka yahi mani. Allah ya ce bawa na ya aikata laihi, ya san yana da Ubangiji mai kama mutum da laihi, mai yahi laihi, na yahi ma bawa. Ya sake komawa kuma karo na uku, ya ƙara dawowa ya ce Allah na ƙara kuma Allah a yahi mani. Allah ya ce bawa na ya aikata laihi, ya san yana da Ubangiji mai kama mutum da laihi, mai yahe laihi, to na yahe ma bawa na. Sai ya sake dawowa karo na huɗu, ya ƙara.
Sai Allah ta'ala ya maimaita abin da ya faɗi, sai ya ce mala'iku ku zama shaida, idan dai wannan bawan nawa zai yi ta aikata haka, ni kuma zan yi ta gafarta mashi. Ma'ana in dai ba za ka gaji da tuba ba, to Allah ba zai gaji da yahe maka ba, sai dai kai ka gaji ka daina. Amma matuƙar ka tuba, to shi kuma Allah zai gafarta maka. Kawai taɓaɓɓe shine wanda aka hana shi tuba, mai aikata laihi wanda zai ta na tuba, na tuba, na tuba, amma ba zai tuba ba sai mutuwa ta zo ta tar da shi. Shi yasa wani mutum da ya kashe ɗan adam, ka san kashe ɗan adam, wani hadisi ya ce gushewar sammai da ƙasai ya fi sauƙi a wajen Allah akan huddaran ɗan adam guda ko? To amma wani mutum sai da ya zo ya ce ya kashe mutum 100 ba ɗaya, yana son ya tuba. Ƙarshe Allah ya karɓi tuban shi ko bai karɓa ba? Allah ya karɓi tuban shi. Saboda haka babu wani laihi wanda za ka aikatawa Allah ya ƙi gafarta maka. Lokacin da Allah ya halicci ɗan adam, ya halicci annabi Adam, shaiɗan ya yi hassada ga ɗan adam, ya shiga ya hita, ya kalli annabi Adam da kyau, sai ya fahimci cewa zuri'an shi za su yi rauni. Sai ya ce, na rance da girman Allah da izza Allah, ya ce wallahi la'uhlikannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Ya ce wallahi sai na hallakar da 'yan adam matuƙar rayukansu suna cikin gangar jikinsu. Shaiɗan ya ce ya rance da izza Allah, ya rance da girman Allah, sai ya hallakar da 'yan adam matuƙar rayukansu suna cikin gangar jikinsu. Shi kuma Allah ta'ala sai ya ce wa izzati wa jalali la'aghfiranna lahum ma damu yastaghfirun. Ni kuma na rance da izzata, na rance da girmana, sai na yi ta gafarta masu matuƙar suna neman gafara. Sai shaiɗan ya fashe da kuka, ya ce ya hallakar da 'yan adam da zunubai, su kuma sun gama da shi da roƙon gafara. Shi Allah zai yahe ma matuƙar ka roƙe shi ya yahe maka. To amma wanda aka hana aka rihe mashi ƙofar tuba, wannan shine taɓaɓɓe, shine hallakakke. Domin cikin hanyoyin da shaiɗan yake amfani da su shine kawai ya zo ya hana ka tuba. Kana da rai, kana ji, kana gani, sai dai kai ta cewa zan tuba, zan tuba, zan tuba, amma wallahi ba za ka tuba ba sai mutuwa ta zo ta tarda ka. To amma duk wanda Allah ya azurta shi da tuba, Allah ya buɗe mashi ƙofar alheri. Saboda haka ‘yan uwa, yana cikin abin da ake fuskantar Ramadana da shi, tuba mai kyau. Ka nemi Allah ya gafarta maka, ka yi ladama akan laifukanka, ka kusanci Allah da ayyukan alheri domin samun gafara ta abin da ka aikata. Sannan ka dawo tsakaninka da bayan Allah. Mace ce take da matsala da kishiyarta, ta roƙe ta gafara, saboda Ramadani yana fuskantarwa, tana son ta shiga Ramadani ba ta da matsala da kowa. Mace ce take da matsala da makwabciyarta, ta neme ta gafara. Kai ko da ma kai kake da gaskiya, in dai akwai wata kes tsakaninka da wani ɗan adam, kawai ka roƙe shi ya yahi ma, ka ba kanka rashin gaskiya, ba don shi ba, saboda Allah kai, ba don neman yarda shi ba ko rashin yarda shi, a'a, saboda neman yarda Allah. Idan Allah ya kalli zuciyanki ya ga kin yi wannan saboda shi, wallahi kina iya samun kusanci, kina iya samun gafarar Allah saboda wannan. Wasu lokuta ɗan aiki ɗan kaɗan wanda kake renawa, saboda shi wallahi sai ka samu yarda Allah, Allah ya ɗaga darajanka a cikin gidan aljanna. Wasu lokuta aiki na zunubi wanda kake ɗan renawa kana ganin shi ba komi ba, wallahi saboda shi sai Allah ta'ala ya rubuta ka cikin hallakakku tabbatattu 'yan wuta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mun cewa sau da yawa wata kalma ƴar ƙararrama wadda kana ganin ba komi ba ce, amma dai ta laihi ce, dalilin ta sai Allah ya hushi da kai. Sau da yawa kalma ƴar ƙararrama wadda kana kallon ta ba komi ba, amma dai kalma ce ta alheri, dalilin ta sai Allah ya tabbatar da kai cikin waɗanda suka sami yardan shi. Saboda haka mu gyara da bayan Allah. Duk wanda yake biye ka bashi, yi ƙoƙari ka biya shi. Duk wanda ka canye ma kuɗi ka mai ha babba, yi ƙoƙari ka je ka biya shi haƙƙin shi. Ka rabu da haƙƙoƙin bayan Allah, ka yi ƙoƙarin tuba tsakaninka da Allah. To idan kai haka, yanzu ka shirya shiri mai kyau tsaf, Na tarban wannan babban bako domin ka girbi alkhairan da ke ciki. Abu na gaba wanda ake yi domin tarban watan azumi shine kakkaɓa zuciya, share zuciya. Ki share zuciyanki. In ke budurwa ce, akwai wani sarmayi ya maki male-male cikin zuciya, to ki share shi, ki huddo shi waje. Idan kuma ke macen aure ce, amma mijinki ya maki kane-kane a cikin zuciyanki, ki share ki ke shi, ki huddo shi waje. Idan koma wane ne ya zama zuciyanki kin share kowa da ke ciki, kin barwa, kin bar ma Allah wurin. Ya zama kin sanya son Allah cikin zuciyanki. Allah so idan kika sanya son Allah, to duk wani ɗan adam wanda zaki so, sai ya zama zaki so shi ne gwalgwadon yanda son shi zai ƙara alakanta ki da Allah. In ma miji ne, to gwalgwadon son da yake ma Allah, gwalgwadon matsayin shi wajen Allah, gwalgwadon alaƙa shi da Allah, gwalgwadon yanda zaki ba shi gurbi a zuciya. Amma wallahi in kika yarda kika shiga watan azumi, wani ɗan adam ya mamaye maki zuciya, wani ɗan adam shine kwance lame-lame a cikin zuciyanki, wallahi tana yiwa ki tabka asara. Ko ba asara ba ce? Babban asara ce. In dai ya zama a zuciyan nan taki wani yana da gurbi cikinta, gurbin da Allah ma baya da shi, to kan ma ki azumi kawai, saboda ke asararriya ce. Wallahi asara ce. In dai ya zama a zuciyanki wani yana da wuri, yana da wuri, misali a ce zuciyanki tana da gurbi 100, to amma wani ɗan adam ya kwashe kaso 80, shi Allah zaki ba 20 saboda kin wulaƙanta shi? Allah, saboda Allah ba kowa ba ne, shi zaki ba 20, kin ba wani ɗan adam kaso 80? A'a, wallahi ke wulakantatta ce, asararra ce, kuma Allah sai ya maki azaba da wannan wanda kika so sama gare shi. Ba a san ɗan adam zuciyan shi ya zama akwai wani abu wanda yake sama ga Allah. In kuɗi ne kike so sama ga Allah, share wannan datti ne, ya zama ki ba Allah. Allah kike so sama ga kowa kuma sama ga komi, shi kika sanya a zuciyanki, shi yayi kane kane a zuciyanki, shi ya mamaye zuciyanki. Allah so duk wasu ƴan ƙananun masoya sai ki ɗan makala su gwalgwadon alaƙar su da Allah. In baki haka ba, wallahi baki shirin tarban azumi ba. Ki shara ta zuciyanki, shara mai kyau, ki share duk wani ɗan adam, duk wani abin duniya da ya zo ya miki kutu-kutu a zuciya, ki hudda shi, ki kawo Allah, ki koyar da kanki ƙaunar Allah, ki koyar da kanki son Allah. In kika so Allah, ya zama na kin sanya Allah a zuciyanki ko? To shikenan. Yanzu misali a ce a zuciyanki kaso 99 duka Allah ne kika ba ƙaunai. To Allah so in kina da wani saurayi sai ki bashi kaso 2, shi ma babu komi. In kina da uwa ki bata kaso 3. In kina da duk wani ɗan adam ko ma wane ne, ya zama son da kike yi mashi yana baya ga son da kike yi ma Allah. To lokacin nan ne ake tsammanin zaki bauta Allah cikin watan azumi. Lokacin nan ne ake kyautata tsammanin zaki shirya kwasar garaɓasar da take cikin azumi. Amma in ya zama na yanzu ke wani ne ke cikin zuciyanki wanda ba Allah ba, in kina tahiya har tuntuɓe kike saboda tunanin shi. In kika yi kwance sai ki ga ga nan yana zo maki, ga kinan kina ta imagination, ga kinan kamar kun zo kun zauna tare, ga kunan kuna tattaunawa, har ma tsara magana da zaki yi mashi kike yi. Idan kina kwance shine, in kina tsaye shine, in kina zaune shine, in kika tashi shine, duk abin da kike ko sallah kike, ba Allah ba ne ke zo maki, wannan katan ne ke zo maki. To ke asararriya ce. Wallahi akwai matsala, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai matsala. Kamata ya a ce kin shirya da Allah da kyau, kin ƙaunaci Allah ƙauna irin wadda ba za ki ma kowa ita ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon kishiyoyi koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar irin yanda ake son Allah. Kaga sai Allah ya ce kishiya ne gare shi ko? In kina son kuɗi kamar irin yanda ake son Allah, to kishiya ne kika ma Allah. In kina son mijinki kamar yanda ake son Allah, to kishiya ne kika ma Allah. Matarka In ta gano kana son wata irin yadda kake son ta, tata da bala'i, ranta zai ɓace, za ta yi hushi, ba ta yarda ba. To ya kake tsammanin shi Allah da ya halicce ka ya gano cewa zuciyanka kana son wani sama ga yadda kake son shi? Kawai sai ya waci da kai, ya zama kawai kai ba komi ba ne, hallakakke ne. Sai ya barka da wannan wanda ka zaɓa, ya ta wahalar da kai, ya ta azabtar da kai, ya sama zuciyanka wuta, ka zama ga kanan ka zama wani masaki cikin bayan Allah, saboda jahilcinka baka san da cewa ba soyayya ta gaskiya, tantagaryar soyayya wanda ake ma ita Allah ne. In dai har kika yarda kika ma wani tantagaryar soyayya wanda ba Allah ba ko, to kin tabka asara. Wani zai ce to tukun ba za a san miji ba, a ki so shi, sai dai son shi bai kai son Allah ba, saboda kina iya tabka mai mari in ya zagi Allah. Wannan yana nuna ya taɓo maki babban masoyi kenan ko? Ko ba ki iyawa? Idan gaban ki mijin ke zagi Allah, sai kin yi shawara da wasu kamun ki mare shi. Kenan ya nuna Allah ba masoyinki ba ne ba. So ake Allah ya zama shi kike so sama ga kowa, sama ga komi. Kina iya batawa da kowa akan Allah. Kina shirye akan ki yi wulakanci, ki nuna rashin mutunci idan aka taba maki Allahnki, saboda son shi ya fi son kowa. Amma in ya zama na ke mijinki yana iya wulakantar da Allah kuma ku ci gaba da zama, to ke ba ma musulmar kirki ba ce. In ya zama na son da kike ma mijinki irin yadda kike ma Allah ne, ke mushrika ce, kin yi ma Allah shirka ta so. Allah bai yarda da wannan ba. Yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. To tsakaninku da Allah ba akwai wanda suke son wasu abubuwa ba ma sama ga yanda ake son Allah? Idan Allah ya ce wanda ya so wani abu irin yanda ake son shi ya mai shirka, to ina ga wanda ya so wani abu sama ga yanda ake son Allah? In kina da ɗan bebi, kina son bebin ki sama ga yanda ake son Allah, mushrika kike wallahi, kina mutuwa sai wuta, kuma Allah bai gafarta ma irin ku har abada, saboda shirka ce. Idan kina son kuɗi a zuciyanki sama ga yanda ake son Allah, shirka kike ma Allah. Dole ne son kuɗinki ya dawo baya ga son Allah. Ke kina neman kuɗi kuma kina son kuɗi, amma sai dai bai kai yanda kike son Allah ba. Akan Allah ma kina iya ɓata dukiyarki kaf gaba ɗaya, to ke ce masoyiya Allah ta gaskiya. Don haka ya kamata mu yi share zukatanmu, mu sanya Allah da annabi su suke da girma da kima sama ga kowa, sama ga komi, domin mu fuskanci watan azumi da soyayya ta gaskiya tsakaninmu da mahalicinmu Allah. Abu na gaba daga cikin abin da za ki shirya domin fuskantar watan azumi shine karatu da kuma sauraron malamai da tambayoyi. Duk wani abu da kika san zai shige maki duhu bisa kan azumin Ramadan, to ya kamata kaki yarda azumi ya zo sai kin karance shi, kin fahimce shi da kyau. Ko da ma azumi yake zuwa, to insha Allahu ke kin karanci duk abubuwan da Allah ya tsara na dokoki da hukunce-hukunce bisa kan azumi. Tana yi wa Sheikh Malam Tahir idan ya zo ya mamu karatu bisa kan hukunce-hukuncen azumi, ni dai ba kan shi zan yi ba. Amma yana da kyau musulmi ya san hukumce-hukumcen Allah akan azumi. Tun daga ganin wata, wai yaya ake a tabbatar da Ramadani ya shigo? To mu musulunci hanya bi kaɗai ya karantar da mu, babu ta uku. Hanya ta farko shine mi? Ranar 29 ga watan Sha'aban, rannan kowane musulmi ya yi diban wata. In an ga ɗan jinjirin wata, shi nan gobe za a tashi da azumi. Kai ka gani, wani ɗan uwanka ya gani, garinku aka gani, wani gari aka gani, duka dai za ka karɓa. Ba za ka zama cikin jahilai masu ruɗu, masu gardama ba, ko kuma irin sakarkarin nan masu cewa wannan ganin wata na gidan radiyo mu ba mu yarda da shi ba. Yo, da aka ce wana ya kada wana da aka yi kokowa, ba gidan radiyo ne aka faɗi ba kika ji kuma kika yarda? Da aka ce ƙasa kaza ta kama da wuta, ba gidan radiyo ba ne aka faɗi kika yarda? Sai addini saboda baya da daraja ke ba ki yarda da zancen gidan radiyo. To wannan wato jahilci ne. Mu a musulunci wannan hanyoyin guda biyu su kaɗai ne, babu na uku. Hanya ta farko shine radda wata yake 29, rannan ake duban wata. Idan rana ta faɗi a duba a gani. In aka duba duk musulmi babu wanda ya ce ya ga wata, shikenan ba wani abin rikici ba ne. Sai hanya ta biyu. Gobe ba za mu tashi da azumi ba, sai hanya ta biyu. Wacce ce hanya ta biyu? Shine idan muka cike lissahin watan Sha'abani ya kai kwana 30. Misali yau 29, sai aka duba ba wanda ya ce ya ga wata duka faɗin ƙasa, kaga ba a ɗaukar azumi ko? Amma idan muka waye gari nawa ga wata kenan?
30, sai rana ta faɗi. Yanzu har ma sai an yi gardama wajen ɗauka azumi. Watan musulunci yana le 31 ne. Wannan sai su Oktobar ko da su Desambur, su ne ke da wannan halin. Amma shi watan musulunci baya kaiwa 31. Saboda haka da zaran an ce wata yau kwana 30 ga wata, to gobe ko an ga wata ko ba a ga wata ba, azumi za a tashi da shi. Amma saboda jahilci irin na musulmi, sai ka samu wani musulmi har an kwan uku ana azumi, shi yana nan yana ta shakku, yana a mu dai ba mu gani ba, saboda bakin jahilci. Wannan hanyoyin guda biyu su kadai ne a musulunci, babu wata ta uku. Kawai a ga wata a tashi da azumi, ba a ga wata ba a cikin lissafin watan Sha'abana da ya kai 30 an gama. To saboda haka ya kamata musulmi ya karanci hukumce-hukumcen da suka shahi azumi, saboda wallahi ba wasa bane, yana cikin abin da aka halice mu saboda mu yi duniyar nan. Kaga ba yayyuwa a sai kari dan habci ya ce kan shi ke ciwo. Ba yayyuwa Allah ya kawo ka saboda ka bauta mashi, kai kuma kai ta wasu abubuwa, wai rayuwanka ba maka da lokacin karantar addininka. Dole ne mu nemi fahimta bisa kan hukumce-hukumcen azumi, mu karanci mi ke gyara azumi, mi ke bata azumi, mi ake so ga mai azumi, mi abba a so ga mai azumi, wajibban azumi, sunnonin azumi, mustahabban azumi, duka mu yi bincike don mu san wannan, saboda ya zamanto mun huskanci azumi huskanta mai kyau, mun shirya mai shiri mai kyau. Yana daga cikin abin da ya dace domin shiri na huskantar azumi, wanda kuma akan shi zan tsayawa insha Allah, saboda in ba wato Malam Tahir waje ya ci gaba da karantar da mu, ni da ma ba dogon karatu bane zan yi. Abu na ƙarshe shine mu ƙulla ma zuciyarmu kyaukyawar niyya ta aikata ayyukan alheri. Tarban azumi shine ki sa ma zuciyanki, waccan shekara Allah ya nuna mana Ramadana, amma dai na yi sakaci, aka yi ta tarawihi sau uku ina fashi, to wanga azumai in Allah ya kai ni ba zan yi fashi ko ɗaya ba. Shine tarbe mai kyau da kuma manufa mai kyau. Ki sa ma zuciyanki, wancan azumin ana ta ƙiyamar laili, wallahi sau uku ina fashin ƙiyamar laili, to wanga azumin na ɗarmi niyya in Allah ya so ya yarda, in Allah ya nuna mani, duk wahalar da za ni sha, ƙiyamar laili gaba ɗaya tare da ni za a yinta. Shine tarbe mai kyau. Ki sa ma zuciyanki, wancan azumin duka duka sau 13 na yi sadaka, to wanga azumin na ɗauki niyya kullum sai na yi sadaka sahe da marece, in dai Allah ya nuna mani shi. Shine tarbe mai kyau da kuma niyya mai kyau wadda za ki tarbi azumi da ita. Ki sama zuciyanki, wancan azumin da ya gabata, wato na yi kwana har awa 3 ina kwana kamar ƙunƙu, to insha Allah wanga azumin ba ni ba kwana, karatun Ƙur'ani babu kama hannun yaro, zikirori zan yi ta yi, zan shirya kawai. Kin yanzu ma ki hardace wani zikiri wanda kika tabbatar da Allah yana son shi, ki ta maimaita shi da bakinki a cikin watan azumi. Wato ayyuka na alheri dai a takaice gaba ɗaya ki yi ƙoƙari ki shirya ma kanki aikata su. Duk abin da kika san zai janyo maki yarda Allah, zai janyo maki samun kusancin Allah, zai sa ki ƙara zama yardajjiya a wajen Allah, ki ƙara zama baiwar Allah ta kirki, alaƙa ki da Allah ta ƙara inganci. Wallahi ki tashi tsaye ki sama zuciyanki ne, don azumin bai riga ya zo ba. Wallahi tallahi cikin mu nan babu mai tabbashin sai ya ga azumi, ko akwai wadda ta tabbatar da ita dole ma ne sai an yi azumi da ita ta ɗaga hannunta? Ai ko cewa aka yi sauran kwana ɗaya muna da tabbashin shi, balle ma mu da ke hawan motuna, abubuwan hawa, mu hau mota, mu hau moto, kullum Allah yana iya kawo ajalinka. A kowace kyaftawa wallahi Allah yana iya kawo ajalinka. Ina mamakin mutumin da ke hawan moto da wanda ke hawan mota amma yana tunanin ya kai gobe. Wallahi bai kamata ba mu sa a ran mu cewa dole sai mun kai gobe, saboda kai amma kaddara kai kana kiyayewa, ka san wani sai ya ce ni in na hau abin hawa ai taka tsantsan nake. To in kana taka tsantsan, su sauran na bayan ka suna taka tsantsan. Wani haɗan giya ma ne, wallahi wani bayan ya shawo giya zai hawo mota, kai ga ka kana kiyayewa kana tahiya sannu sannu, sai ya zo ya lace ka.
In Allah ya kaddara kwanakanka sun ƙare, ajalinka ya taho, kawai sai Allah ya turo wani gili-gili da mota. Wani bi ma wani mutum ma mai hankali, kawai sai ya kuskure bisa kanka, kuma kuskuren ya tafi da ranka, sai ai yaya kenan. Saboda haka duk wanda ke ƙetare kwalta, duk wanda ke hawan mota, duk wanda ke hawan moto, duk wanda ke hawan abin hawa, kai duk wanda ke motsi yana da rayuwa, wallahi ba ya da garantin rayuwar shi. Duka rayuwa ga hannun Allah take. Kenan babu abin da ya dacewa sai mu zama masu zukata masu kyau, masu manuhohi masu kyau. Ko da Allah ya kawo ajalinmu ba mu ga azumi ba, to Allah ya kalli zuciyarmu ya mamu gafara, saboda mun riga mun kumsa mata alherai, mun riga mun kimsa mata mato niyoyi masu kyau, mun riga mun yi tanadi. Wallahi sai Allah ya he maki sanadiyya wannan tanadin na zuciya. Baki ga azumi ba, amma Allah ya baki lada wadda ma suka ga azumin ba su sami irin ta ba. Dalilin niyyar da kika yi ta zaki aikata ayyuka na alheri masu tarin yawa a Ramadan, kuma Allah ya kashe ki kamin Ramadan, wallahi sai Allah ya kwaso wannan ladai tuli-tuli ya baki. Kuma Allah ya kalli zuciyanki yadda take cike da alheri, ya ce baiwa ta wanci ta yi niyya za ta mana ibada, za ta nemi kusanci na, amma ban kai ta ba wannan watan wanda ta ɗauki niyya. Sai Allah ya ce to amma na ba ta wannan ladai, saboda shi fa Allah da wannan niyya ce yake saka ma mutum. Kyaukyawar niyyar ka da ita Allah yake saka maka, kuma da ita Allah yake maka hukunci. Sau da yawa mutum sai ya samu ladar abin da bai aikata ba. Shi Allah yana son tsarkin zuciya sama ga yawan aiki. Inda za ki karanta Ƙur'ani, ba za ki taɓa ganin ayar da Allah ya ce mutane ku yi aiki mai yawa ba, babu wannan aya. Sai dai ayar da Allah ya ce ku yi aiki mai kyau. Saboda Allah shi kyawun aiki yake so da tsarkin zuciya, ba tulin aiki ba. Yau in mutum ya yi sadaka, aka ce ana gina masallaci a kawo gudunmuwa, ke miskini ya ce sai kika ba da ƙadago. Ita kuma waccan hajiya ce mai abin duniya, sai ta ba da miliyan 5. Na rantse da Allah, Allah yana iya karɓan ƙadagon ke yi watsi da miliyan 5 ɗinta. Saboda mi? Saboda tsarkin zuciyanki. Idan Allah ya kalli zuciyanki ya ga wannan ƙadagon kin bada ba dan komi ba sai saboda neman yardar shi, saboda shi kika bada, ba ki da wata manufa sai wannan. Ita kuma wannan miliyan 5 ɗin ta bada saboda a yi ta haɗi ga mikro ana Hajiya Zulai ta bada miliyan 5, Hajiya Zulai ta kyauta. Ita wannan abin ne kawai ke birge ta, a yi ta haɗin ta ko'ina dan wannan ta bada. Ina ruwan Allah da miliyan 5 ɗinta? Wallahi babu ruwan Allah. Ranar alkiyama wannan ƙadagon taki ita za ta zame maki alheri. Ita kuma miliyan ƙin Hajiya Zulai guda 5 inda ma ta aje ta sha kakan daɗi da sun yi mata alheri. Domin gaban zaga wuhi ƙarshe matsala ma za su zame mata. To saboda haka mu yi tanadi na cewa insha Allahu duk in dai Allah ya nuna mani watan azumi, to za mu aikata ayyuka na alheri, mu ƙumsa ma zukatanmu kyawawan ayyuka wanda za mu yi tanadin yi domin neman kusanci ga Allah. Yato cikin abubuwan da ake so mutum ya yi tanadin zai aikata a watan azumi, akwai inganta azumin, ya zama azumin ki lahiyayye ne, ba irin azumin masu ida shi da kallon seri ba ne. Kar ki zama cikin wanda za su nemi seri-seri. Kusan wasu da azumi ya zo sai ta nemi a turo musu seri-seri iri-iri. In ta zo ta ƙura ma tele ido, to shi kenan sai dai ya ƙare a juya a sa wani. Haba baiwar Allah, kamar dai ba ibada kika zo yi duniya ba, ki ta ɓata rayuwanki tana tahiya gaban zagauhi. Wata ma telanta ta lalace, amma in aka ce azumi ya matso ta kai ta wajen gyara kenan. Dan haka ba gwamma in gyara tele ta, azumi ke tahe. Yo ayi mi kenan? Da tele ake azumi ne dama. Don haka in Allah ya sa salularki ta lalace, to kin isa barka, ki kakkaɓe ta ki aje kawai sai bayan Ramadan. Ba tele ba ma, salula ma ya kamata kakki yarda ta yaudare ki, kakki yarda ta canye maki lokaci ga banza. Saboda haka azumin nan ki inganta shi, ibada ce, ba haramun bane idan kin sha wahala ki zuba ruwa bisa kanki, amma sai dai kakki zama kawai ke ƴan kwaɗo ce, kullum aikin ki shine shiga cikin ruwa, ba ki kallon abin da ke cikin azumi kawai sai wuyar da ke ciki.
Kullum ga kinan cikin ruwa kina ta wai wai wai, wannan azumin ba ke iya abin da kike yi kenan in azumi ya zo. Aka tambayi wani wai shi me ke burge shi cikin watan Ramadan, ya ce kiran sallan magariba. Kai menene babban abin da ke burge ka cikin azumi? Ya ce ni babban abin da ke burge ni cikin azumi in ji an yi kiran sallan magariba. Shi bakin abin da ke burge shi kenan, yanzu an yi kiran sallan magariba, ƙarshen abin da ke ƙayatar da shi a Ramadana ke. To ka kake zama ke ma cikin wanda kawai ke babban abin da ke faranta maka rai ya burge ki a azumi shine kiran sallan magariba. Ya kamata dama azumi shine tushe, kuma saboda shine Allah ta'ala ya shari'anta duk sauran ibadojin da ake ciki. Kenan ya zama azumin ya zama ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ba zai iya barin guncuru tsoma ba, duk mutumin da ba zai iya barin maganganu na banza ba, maganganu na batsa da maganganu na ƙarya da maganganu na cin naman wani da maganganu na shiga haƙƙin wani, man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. To Allah baya da buƙatar kai azumi. In dai kai kana ji a zuciyanka baka iya barin wasu maganganu wanda ka saba da su marasa kyawu, cikin azumi ma sai kayi. To manzon Allah ya ce Allah baya da buƙatan azuminka, kawai kar kai, kai baka cikin wanda Allah ke buƙatan kai azumi. Kenan dole sai mun yi shirin kyautata azuminmu da kyau. Wato daga cikin abubuwan da ake shirin kyautatawa akwai sallah. To kuma babu kamar sallar farilla. Dole sai farilla ta gyaru sannan ka kawo nafila. In zama ke farillan ma haɗa wata da wata kike, to me abin kuma ki ta ƙoƙarin sai kin je nafila? Ki fara tsare farillai tukwana, saboda Allah ya ce bawa na ba zai taɓa kusanto ni da wani abu ba wanda na hiso sama ga abin da na farlanta mashi. Kenan farilla ce ake so ki fara tsarewa. Sallolin nan guda biyar kina yin su ba wasa. To in kin tsare su daga baya kuma sai ki biyo ga sallolin nafila. Sallolin nafila wanda ake yi tare da salloli, raka'a huɗu kamin azhar, raka'a huɗu bayan azhar ko biyu, raka'a biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu kamin asuba. Wannan su ne ake ce ma rawatib. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya yi ma Allah raka'a 12 cikin yini, to Allah zai gina mai gida a aljanna dalilinsu. Sannan ki tsare na filfili na sallolin tarawihi wanda ake da sallolin da ake yi na tahajjudi, sannan haka da salloli na wafilul mutlaqa na filfili wanda ake sake. Akwai na filfili da ake ana son a yi raka'a huɗu kamin a yi sallar la'asar, ita ma nafila ce wadda manzon Allah ya ce Allah ya rahama ga duk mutumin da yake yin raka'a huɗu kamin la'asar. Sannan ana son a yi nafila kamin magariba, rana ta faɗi amma kamin a yi sallar magariba sai ki nafila raka'a biyu, kuma bayan tamaki. To kuma haka ma duk tsakanin kiran sallah da ta da ikama akwai nafila da ya kamata musulmi yayi. To ki tsare waɗannan sallolin, ki yi ta yin su, ki maida su kamar ma farilla ne gaba ɗayan su. Ga shafa'i da wutiri nan wurin, ki tsare su ki ta yi. Sannan bayan wannan ya zamanto kin yi niyya wajen aikata sadaka, sadakoki, sadar da zumunta tsakaninki da danginki da 'yan uwanki. Ki yi niyya aikata waɗannan wato ayyuka na alheri. Sannan kakki mance da karatun Alkur'ani. Watan Ramadan wata ne na karatun Alkur'ani. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, shi yasa ake ce mai watan Alkur'ani. Alkur'ani gaba ɗaya izo 60 cikin watan Ramadan Allah ya sauke shi daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. Aka sauke shi gaba ɗaya cikin watan azumi. Manzan Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam da shi da mala'ika Jibril suna revision na Qur'ani cikin watan Ramadan. Saboda haka kenan watan karatu ne, shi yasa malamai suke rihe karatuttuka tun a zamanin da. Manyan malamai na musulunci da an ce Ramadan ya matso, to sai su rihe karatuttukan hadisi, karatuttukan fiqihu, karatuttukan da suka saba yi wa jama'a duka sai a rihe a tsaida. Saboda mi? Saboda a rungumi littafin Allah Alqur'ani, ai ta karanta Alqur'ani. To ya kamata kakke bari a barke baya a wajen karanta Alqur'ani cikin watan azumi. Usman bin Affan yana cikin wanda suke raka'a guda da Qur'ani. Izo 60 duka suke karancewa cikin raka'a guda. In ya kabarta sallah Allahu akbar, ya karanta Fatiha, to kamin ya duka kuma sai ya karance Qur'ani gaba ɗaya. Da Usman bin Affan.
Da Tamim ibn Aus Dari da Abu Hanifa, waɗannan wato jagororin na musulunci gaba ɗayansu an rawaito cewa suna sabke Alkur'ani gaba ɗaya. To kaga in kai wasa kake ko? Don haka dama in kana ibada, in kaga ta wani sai ka rena taka. Shi yasa wata rana wani yana wajen jihadi, sai ya rubuto wasiƙa ya aiko ma Fudail ibn Iyad. Shi kuma Fudail kullum yana nan gindin Ka'aba, ba abin da yake sai zikiri, sai karatun Qur'ani, sai sallah. Me ya rubuto mai cikin wasiƙai? Ya abidal haramaini law absartana la alimta annaka fil ibadati tal'abu. Man kana yakhdabu khaddahu bi dumu'ihi fa nuhuruna bi dima'ina tatakhaddabu. Aw kana yut'ibu khaylahu fi batilin fa khuyuluna yawma as-sabihati tat'abu. Rihul abiru lakum wa nahnu abiruna wahju as-sanabik wal ghubaru al-atyab. Wa laqad atana min maqali nabiyyina qawlun sahihun sadiqun la yakdhibu. La yastawi ghubaru khaylillahi fi anfi imri'in wa dukhanu narin talhabu. Hadha kitabullahi yantiqu bainana laysa ash-shahidu bimayyitin la yakdhibu. Abin da ya faɗa mai cikin wannan wasiƙai, ya abidal haramain, ya kai mai bautar Allah a gindin ɗakin Ka'aba, lau abu sartana, inda ka gane mu irin bautar da muke yi ma Allah, la'alimta annaka fil ibadati tal'abu, da ka gane cewa kai wasa kake wajen bautar Allah. Inda ka ga irin abin da muke kai, da ka gane kai wasa kake yi. Sai ya bashi misali, ya ce kai kana ƙiyamar laili ne, kana kuka, hawayenka suna dararawa akan kumatu saboda tsoron Allah ko? Ya ce to inda ka gane mu da ka gane kai naka na wasa ne. Ya ce mu ba hawa yake hitowa ba saboda tsoron Allah, mu jinin jikinmu ne ke hutawa ya zame mamu lalle kan ƙirazanmu. Saboda mi? Saboda bautar Allah. Domin mu muna nan fagen yaƙi, a sare mu da takobi saboda neman yarda Allah, a hille mamu kanu saboda neman yarda Allah. Don haka kai kana ƙamshin turare, ka zo kana kuka kana hawaye, to mu kuma ba hawaye ba ne ke hutawa, jina ne ke hutawa. Ya ce rihul abiru lakum, ƙamshin turare kuke da, mu kuma ƙamshin turarenmu shine wato zuhar da muke ta gangar jikinmu da kuma ƙurar tako ta wato dabbobi. Wannan ƙurar da dabbobinmu suke tadawa, mu ita ce turarenmu. Haka kenan ba iri ɗaya bane ko? Don haka ko cikin masu ibada, wani in ya ga wani sai ya gane cewa shi ashe wasa yake. In kai ka zo kana karatun Qur'ani kana takamar sau uku na ya sauka cikin azumi, to in ka ji an ce shi Usman raka'a guda yake da Qur'ani, sai ka koma gehe ka ce sadaqallahu azim. Kawar mutum ne ya zo likita, ana ta rarraga shi, ana iya haƙuri, yana ana mi yake, wallahi kai na ciwo yake kamar ya ɓare. Ko da aka jawo ka sai kaga wani hannun shi na lagai-lagai, shi ya cire hannun. Kaga dole ka warke ko ka gano ashe kai lahiya lau kake ma. To haka nan ne ko cikin masu ibada, wallahi duk yanda ka dage ka boce, wallahi wasu bayan Allah suna can san lillam ka kasance gusa ka bani wuri. To so ake kai ma ka yi iya abin da kake iyawa, amma dai ba ka iya yin yanda wasu suka yi tabbas, amma ka yi iya abin da kake iyawa. Wa inna ma yablughu al-insanu taqatahu ma kullu mashiyatin birrahli shamlalu. Kowane mutum yana iya kaiwa ne iya abin da yake iyawa. Fattaqullaha mastata'tu. Don haka yana cikin abin da ya kamata mu kula da shi, in Allah ya nuna mamu ganin watan azumi lahiya, mu kula da addu'o'i. Bukatocin nan namu da suka taru tuli-tuli, shirgi-shirgi, tari-tari, to watan azumi Allah yana karɓan addu'o'i. Kan mu yi wasa da roƙon Allah. Duk lokacin ma da muka tuno, kowane lokaci mu ɗaga hannuwa mu yi addu'a. Saboda da Allah ya kawo zancen azumi, ƙarshen zancen ya kawo zancen addu'a kuma, ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Yana cikin abin da ya kamata, ko da yake dai in dakata nan wurin in ba malam waje. Saboda haka abin da na faɗi na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu. Wanda ya cashe ayan shi ya yi abin da yake so cikin watan Rajab, watan azumin tsohi, kika hole, kika yi duk abin da kike so, Allah ya kawo ki wannan watan na Sha'aban, shi ma baki daina ba sai da kika dan taba. To ya kamata in dai Allah yana da girma a zuciyanki, ga watan shi mai tsarki nan ya taho mai girma, watan azumi, kar ki maida shi shi ma watan holewa, watan cashe aya, watan yin abin da aka ga dama, Watan wato tsageranci da kuma rishin ganin girman Allah, a ce shi ma cikin shi sai kin yi abin da kika ga dama. To Allah ya mamu tsari da haka. Saboda haka ya kamata mu shirya girban alkhairai da albarkoki da Allah ya zuba cikin wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu, kuma ka kai mu watan azumi lahiya, kuma ka sanya mu cikin waɗanda za su kwashi garaɓasar da ke cikin wannan wata. Duk wadda take da tambaya bisa kan azumi, to ta rubuto ga malam nan. Idan malam ya gama darasi, insha Allah ta'ala za a baki amsa gwalgwadon fahimta. Allah ta'ala ya datar da mu, domin kamar yadda na faɗa muku cewa bai dace ba wata musulma ta fuskanci azumi da jahilcin wani abu, a ce bata san wani abu ba, yana cikin duhu gare ta, kuma ta ƙyale a ta tahiya haka nan, a bai dace ba. Kuma sanarwa ta ƙarshe da zan yi shine akwai makarantar mu ta malaman karkara. Wata rana da aka yi wa'azi wannan masallacin, mun taɓa cewa kowa ya ba da sunan shi wanda ya san zai iya taimakawa wannan malaman da abincin da za a ɗora dafa masu, saboda mu mun ɗauko su daga ƙauyuka don mu karantar da su shekara 2, mu sallame su su koma garuruwansu. Muka ce muna neman musulmi su ba da gudunmuwa abin da za a ɗora ba su abinci. Wasu sun ba da sadaka cikinku. To don su ga ɗaliban da suka yi karatu da idansu, su tabbatar da an masa karatu tsawon shekara 2, 28 ga wannan watan wanda yake kamawa ra'atanin, insha Allahu a can makaranta Nurul Qur'ani, makarantar mu ta Makwayo, insha Allahu za a yi bikin yayi wannan ɗaliban wanda muka masa karatuttuka tsawon shekara 2. Kuma in an yaye su, za a ɗauki wasu sabi. Kuma in an ɗauka, gudunmuwar da ake badawa ana buƙatar ta, domin gudunmuwar ta abincin da za a ciyar da su ne. Muna ɗauko su daga ƙauyuka mu kawo su mu aje su tsawon shekara 2 kenan. Mu muke ba su abinci, mu kuma ba masu arziki ba ne wanda za mu iya ɗaukar nauyinsu. Amma duk wanda yake da buhun shinkafa ko buhun masara ko wani abinci wanda zai ba da gudunmuwa domin a ci gaba da kula da su, wannan muna da tsananin buƙatuwa zuwa ga haka. Kuma muna gayyata dukkanin wadda ta samu dama domin zuwa bikin yayi wannan ɗaliban, insha Allah ta'ala, ra'atanin 28 ga wata da marece bayan sallar la'asar. Allah ta'ala ya nuna mun za a yaye su kuma za a ɗauki sabi insha Allah. Salamu alaikum.